Idan har masu kallon mu da sauraron mu suna biye da mu, mun kawo muku rahoto daban-daban dangane da abun da ke faruwa a nan bypass daura da Ɗanmani a garin Kaduna, wanda hanyar nan na gadan Ɗanmani, wanda fa mun sha kawo muku irin rayuka da ake rasawa a wannan yanki na Ɗanmani na bypass dangane da lalacewa wannan hanyar da kuma rashin gada. To hakan ya sa fa mazauna unguwan suka fa koka da kuma kira da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna da cewa fa ɗalibai 'yan makaranta, yara da kuma tsofaffi da suke wucewa na tsallakawa, wanda akan samu akasin haka a rasa rayuka na masu motoci da suke take su, wanda kuma a yanzu gyaran wannan hanyar da ake, idan aka ce an gama, to za a samu ninkin ba ninkin na rasa rayuka, musamman na irin gudu da ake yi, wanda suka ce ba suna kira da gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kaduna don sun ci bakuwa wasu guraren za a musu gada, wanda suka ce su ma fa ya kamata a ce sun samu gadan nan na sama don kaucewa samun rasa rayuka da ake yi. A zantawan da muka yi ga wasu mazauna unguwan, ga ta bakin su.
Sunana mai anguwa Sani Sa'adu. Eh, gaskiya muna da korafi kan maganan yin gada a nan Ɗanmani Junction tsakanin Ɗanmani da Badiko, saboda mun samu labarin ga sauran wurare su Kurmin Mashi, Bakin Ruwa, duk za a yi wannan gadojin, amma nan sun ce ba za a yi ba, wanda kuma da an yi magana har da nan wajen. To kuma mu abin da muke dubawa yawan al'umma, don tsakani da Allah duka wuraren nan da za a yi gadan nan ba inda ya kai nan wajen yawan al'umma masu tsallakawa, yaran makaranta da safe. A lokaci ɗaya idan ana tsaida yara minti 3 ba za a yi ba, sai kaga yara sama da 100 'yan makaranta wanda suke haurawa zuwa Baduka da sauran anguwanni zuwa makarantu da yawa. Ga al'umma, yawan al'umman ma da suke tsallakawa. To kaga idan ba a yi gada a wurin nan ba, gaskiya akwai matsaloli, za a kashe rayuka da yawa saboda sakamakon al'umman da suke wurin. Muna kira da wanda wannan ayyukan yake a hannunsu, don girman Allah a duba, a duba saboda tseratar da rayuka da lafiya na al'umma.
Shin wannan gadoji da ina ne da ina ne kuka ji aka ce
za a yi? A Kurmin Mashi, za a yi a Bakin Ruwa duka, amma nan an ce ba za a yi ba. Akwai wasu wuraren duk wanda ma ba mu sani ba, wanda ga alamu. To mu tashin hankalinmu gaskiya idan ba a yi ba za a kashe rayuka da yawa, saboda tintini ma ga yawan gudu da direbobi suke, tintini ma kafin ma a yi wannan abun nan din, kafin a samu wasu bayan Allah masu taimakawa suna tsallakar da yara, kullum sai an kashe al'umma a wurin nan ko a yi musu rauni. To kaga yanzu gashi al'umma sun karu, suna haurowa ne suna zuwa makaranta, ƙananan yara. Ya kamata a duba wannan abu.
Sunana Isiyaku Suleiman. Gaskiya ma da matsaloli akan tsallakar da yara titi. Ya kamata a ce an mana flyover wanda yara su rinka tsallakawa suna tafiya makaranta.
Kamar wasu irin matsala kuke fama da shi?
Matsalan shine kaga muna tsallakar da yara makaranta, masu motoci nan ba kowanne yake so tsaya ba. Ya kamata a samu flyover inda aka yi wa kowane unguwa suna tsallakawa, ba he mun wahala ba kuma mun tsaye da masu motoci. Shine kawai babban problem ɗinmu. In aka ce ba za a yi mana gada a nan ba, an samu ala, saboda in aka gyara hanyar, ta ina yaran mu za su rinka bi suna tafiya makaranta? Ba hanya. Ya kamata gwamnati ta duba mu a yanda aka ɗauko aikin nan, ko ina za a yi musu flyover, mu ma a taimaka a yi mana, shine ci gaban mu.
Ahmad Sani, hayin Ɗanmani Rimaye. Idan Allah ya sanya wannan gada aka yi mana ita, muna farin ciki saboda tsallakar da yaran nan. Yanzu in baya ga aka samu wannan jajircewa, wanda ya tsaya tsakani ga Allah, ya tsaya yana hayar da yaran nan, Allah kaɗai ya san abin da za a kashe yara wanda za a kashe. Saboda haka muna roƙon gwamnati don Allah don Annabi ta taimaka ta mana wannan gada ta hayin Ɗanmani, wadda yaranmu za su tafi a hankali kwance, su tsallaka a ciki su dawo lafiya lau. Abin da muke roƙon gwamnati kenan. Yanzu ka ga yanzu ka duba ka gani, yanzu idan ka dubi kudu hanyar unguwar Sunusi ɗin nan, ka duba ka ga yadda kura ke tashi. Akwai masu tsallakewa a ƙasa, wa'anda ba wanda za a yi masu ekos ɗin da za su tsallake.
Da farko dai sunana Kabir Adam. Muna roƙon nan Ɗanmani Junction, muna roƙo don Allah a yi mana gada. Mun ji wai raɗe raɗin wai ba za a yi gada a hayin Ɗanmani ba. Mafi akasarin 'ya'yanmu da suke karatu a hayin a nan Badiko, mafi akasari wannan hanyar su ce. Iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu su ma ba su da inda suke wani kasuwanci, dole sai sun tsallaka wannan bypass ɗin sannan za su je kasuwancinsu. Wannan roƙo muke yi don Allah don sa annabi rama a taimaka a yi mana wannan gada.
Irin wadda aka yi a bakin ruwa, muna rasa rayuka fiye da yadda ba ma zato a wannan hanyar na kan bypass. Mutum da kamar direba da babban mota zai taho kawai shi ba ruwan shi, a ce kawai yanzu ba za a yi wannan gadan ba, za a iya samun akasari. Kuma duk shi junction in namu na nan kan bypass, ba wani junction da za a irga in dai ba mu zo na ɗaya ba, to za mu zo na biyu a yawan al'umma wurin tsallakawa, wurin neman zuwa neman cin abinci. Amma matuƙa yanzu yanayin yadda aka ce ba za a yi wannan gadan ba, to lalle da ba a rasa rayuka ba, yanzu ne za a rasa rayuka. A taimaka don Allah, a raba, a taimaka a yi mana wannan al'amari.
Mu ma fa mun leƙa kuma mun ga inda mutane ke fitowa da kuma yara ta sassafe, da fatan kukan da suka yi da gwamnati za ta ansa kokensu na musu wannan gadan. Abubakar Halidu Mafa.